Bismillahirrahmanirrahim. Zuciya da ƙwanji. Babi na 33. Ki zama mai nacin addu'a da neman alkhairin Ubangiji, sai ki ga ya sauƙaƙa miki al'amuranki. Idan babu alkhairi a zamanki da Alhaji sai ya fitar miki da shi a rai. Idan kuma ni ne bana tare da alkhairin, duk taurin kaina sai ki ga ya kashe miki ni kin huta. Zuciyarta ta yi rauni sosai fiye ma da yadda ya tsammata, sai kallonsa kawai take cikin hawaye. Shi kuma ya ƙara amfani da wannan damar ya kwantar da kansa a cinyarta, ya ƙara raunana murya. Faɗima, matsananciyar soyayyar da muke miki ni da Alhaji kamar wani madubi ne na wutarki da aljannarki. Ya kamata ki hankalta da hakan, don kar ki halakar da kanki ki halakar da mu. Duk ƙwanjina da jan idona a kanki, sai zuciyata ta so za ta bar su tasiri a wasu muhallan, kamar muhallai irin wannan lokacin. Kin ga Sa'adiya ce da ni, saboda ke nake samun matsalar da nake kasa haƙuri da ita. Shigowar da na yi nan ɗazu ba ta yi mata daɗi ba, na kuma sa ƙafa na fita duk don magance matsalarki. Na dawo ta nuna fushinta amma na yi mata bori. Ta yi fushi na ƙi damuwa da fushinta, amma na kwanta, tunanin yacce na bar ki cikin damuwa ya hana ni barci, sai da na zo gare ki. Yanzu Faɗima, in a cikin nutsuwa muke komai fa zai iya faruwa da mu, kuma duk abin da Sa'adiya ta zarga don Allah ba mu cancance shi ba? Dole ne Ubangiji zai bi haƙƙinta. Soyayyar da nake miki ba za ta zame min hujja ba. Ki taimaka mana Faɗima mu ɗore kuma mu mutu cikin biyayya ga wanda ya ƙagi halittar mu da manufar bauta masa. Ta fara ƙoƙarin tsayar da kukanta ta hanyar mayar da shi ajiyar zuciya. Jiki a sanyaye ta ɗaga kansa, ta miƙe kai tsaye kuma ta nufi ɗaki tana cewa, "Zan yi tunani. Ka ba ni zuwa gobe za mu zauna mu tattauna. Yanzu ka je, Allah ya tashe mu lafiya." Ya saki baki da binta da kallo, zuciyarsa na dagewa sai ta canki ɗaya cikin fassarorin da ta yi ma maganarta. Ta faɗa ne saboda kishin Sa'adiya, ko ta faɗa ne don tana shirin zaɓar tasa ko watsar da shi? Bai samu zaɓar ko ɗaya ba, sai kuma bai matsa wa kansa ba bare ya matsa mata. Ya miƙe cikin wani irin yanayi ya kashe mata duk wani kayan wuta a falon da kicin, sannan ya ja mata ƙofa ya fice zuwa ɗakinsa. Idonsa a ƙeƙashe yake, zuciyarsa kuma tana son ta ruɗa shi. Kawai sai ya zauna karatun Alƙur'ani har zuwa sulusailin dare, ya sallace shi tare da miƙa tarin kuka ga Mahalicci, kana ya ɗan rintsa zuwa asuba. Ya dawo masallaci ƙarfe 6 idonsa a nauyaye da bacci, zuciyarsa kuma danƙare da ɗokin irin tattaunawar da Fatima ta alƙawarta masa. Waɗannan dalilan suka sa ya yi alƙawarin duk rintsi yau ba zai leƙa aiki ba. Bai yi niyyar ko sauraron Muryar Amurka da BBC ba saboda barcin da ya cika idonsa. Yana hawa gado sai ga Malam ya kira shi. Ya ɗaga cikin ambaton Ubangijin da ya tabbatar Malam ba zai kira shi a wannan lokacin babu dalili mai ƙwari ba. Suka gaisa a mutunce duk da muryar Malam a gintse take. Bai ko bari Abdullahi ya sauke numfashi ba Malam ya nisa ya ce, "Abu Turab, barkanka da aiki, sannunka ka ji." Haba, cikin Abdullahi ya yi wani mugun hautsinawa. Abin da ya ƙaddara shi ne kawai Malam ya ji labarin auren kisan wutar da ya yi, don haka ya ci gaba da dauriyar sauraron Malam ɗin, ba tare da ya iya furta ko kalma guda ba, bare ƙoƙarin kare kai. Malam ya ci gaba, "Ƙarfe 3 saura matarka ta farkar da ni barci a waya, tana zayyana min cin mutuncin da shiga haƙƙin da kake mata, har abin ya kai ka ga ɗaukar kwananta ka kai wa wata, haka ne?" Abdullahi ya fara da kwaso buhun rantsuwa saboda rashin abin faɗa. Malam ya kare shi. "Ka ga, kar mu tsaya tsawaita surutu ni da kai, yanzun nan ina son ka same ni a gida kafin ka fita aiki." Malam bai jira cewarsa ba ya kashe wayar. Abdullahi ya sauke tasa wayar daga kunne a sanyaye, wani shegen takaicin Sa'adiya na mamaye masa ƙirji, don tsabar ita tunkiya ce ta rasa makami sai na haɗa shi da mahaifinsa. Bai kammala shiryawa ba har lokacin fitarsa aiki ya yi, bai waiwayi kowacce ba a cikinsu ya sa kai ya fice. Yana shirin ɗaga motar ya tafi sai ga wata station wagon ta tsaya gefensa. Tun ma kafin ta kammala tsayawa cikin zafin nama 'yan sanda uku suka ɓalla motar suka duro. Cikin zafin nama suka riƙe shi suka yi attacking ɗinsa. Wani matsanancin tashin hankali ya bayyana a zuciyarsa da fuskarsa. Tsoronsa Allah shi ne Allah dai ya sa ba wasu mahaƙartar ne suka jono masa sharrin yana daga big boys ba. To wannan shaiɗanun bindigogi tamkar wanda aka gani ɗaure da bom, amma da yake namiji ne na gaske, nan da nan ya tsuke fuska ya ce, "A lafiya bayin Allah?" Da sauri ɗaya daga ciki ya buɗe motar ya zaro shi ya mayar da ƙofar ya rufe, yana masa tsawa, "Idan mun je ofishinmu sai ka ji a can." Ya ƙara dakewa ya ce, "Babu dokar da ta ba ku damar tafiya da ni ba tare da kun sanar da ni samfur ɗin laifin da ake tuhumata da shi ba." Oh to yau an ƙirƙire ta.
Inji wani tattaura daga cikinsu. Sannan suka fara tunkuɗa shi suna dosar motarsu. Ya hango iyakar ganinsu babu wani a unguwar da yake kusa bare ya san abin da yake faruwa, saboda haka ya tausasa murya ya ce, "Shi kenan, ku yi min alfarmar in shiga in sanar da iyalina kar hankalinsu ya tashi." Suka ce masa babu dama. Yadda suke magana cikin rashin sassauci da huci kamar masu shirin haɗiye shi ya sa ya haƙura da batun shiga gida, ya nemi a bar shi ya mayar da motarsa harabar gidansa. A nan ma sai wannan tattauran ne ya karɓi makullin motar a hannunsa ya mayar da motar ciki, shi kuma suka zura shi a tasu motar suka ja zuwa hedikwata ta 'yan sanda. Suna zuwa suka caje shi suka karɓe kuɗaɗe da wayoyinsa, sannan aka maƙare shi a sel ba tare da wani ya yi masa tarin laifin da yake tuhumarsa da shi ba. Faɗima da Sa'adiya ne suka wuni da ɗokin sanya shi a ido, kowacce da nata dalilin. Na Sa'adiya dai mai tsauri ne cike kuma da ƙunar rai. Jiya yadda ta ga rana haka ta ga dare a idonta. Abdullahi ya shiga ɗakin Fatima ya kai mata kwananta, wataƙila kuma suma tashi ya sa ba ta ji fitowarsa ba. Babu irin saƙar da ba ta yi ba a wannan lokacin, da mugun fata iri-iri a kan Abdullahi da Faɗima, har da wanda ta yi fatansa ta silale, wato zuwa ta kwara musu fetur ta banka wuta. Sai dai tana haɗawa da rauni da tunanin yadda makomar rayuwarta za ta samu, alhalin a yanzu ma jin rayuwar tata take yi ƙarkon kifi. In ta ɗore da ita a gidan Abu-Turab ko in ta bar gidan, duk danginta da ƙawayenta kowa ya san gidan aurenta aljannar duniya ce, ba na zunzurutun kuɗi, cin daɗi ba, sai na samun miji mai zuciyar kula da iyali da ƙuntata musu iyakar ƙarfi. Saboda haka take ganin babbar asara a ce ta bar Abu-Turab, ga asara, ga kuma 'yan baƙin ciki na jiranta a gefe da dariyarsu. A cikin canke-canken neman mafitan ne ta ci gaba da zama da Abdullahi da kuma kawar da wannan hawayen yake mata ne ta tuno Malam, kuma ba ta yi ƙasa a gwiwa ba cikin daren ta rafka masa waya. Ta sanar da shi ƙarya da gaskiya tana ta faman gursheƙen kuka. Malam ya ba ta tabbacin zai kira shi ya sassaɓa masa. Daga nan hankalinta ya kwanta, don ta tabbatar duk wannan ɗaga hancin da yake da zarar Malam ya yi masa magana zai janye. Wannan ne ya sa tun da Abdullahi ya fita take ɗokin dawowarsa, ga shi har sallar isha'i an yi. Ɗaurin gwaggwaro da kwalliyar da ta yi sun fara shiga wani hali, hawaye ya ɓata fuskar, ciwon zuciya ya raunata annurin ƙarfin halin da take ta kokawar ara wa fuskar. Jikinta ya gaji da riƙon kuzari ya watsar. Dole ita ma ta watse kan kujera tana sauraron lokaci da ta inda Abdullahi zai ɓullo. Duk yacce Sa'adiya take jin ƙaunar ganin Abdullahi ba ta kai Faɗima mai dalilan da suka zarce na ƙirgar ɗaya biyu a ma'auni, kuma suke da wuyar sha'ani. Kusan a jiya ita ma ba ta rintsa ba, taro nan haɗo can a tunani da neman mafita, har sai da zuciyarta ta gaza tunawar. Fatima ta yi ƙoƙarin nazarin hangen gaba da baya, baya ta tuna can da baya, bayanan zamanta da Alhaji a gidan aurensu, sakinta da kuma rayuwarta a gidan Abdullahi. Sai wannan jimurɗan da ta kunno kai yanzu, mai Laila a ciki da su Kawu mahaifanta. Sakamakon da ta samu shi ne, in dai don kwanciyar hankali da kasancewa cikin dangi da iyali masu farin ciki take so, to lallai mafi a'ala shi ne ta daure ta ƙarasa rayuwarta da Abdullahi. To sai dai fa akwai matsaloli birjik a tare da ita, dole kafin nuna amincewarta su zauna su tattauna su. Wannan ya sa ta wuni cikin fargaba da ɗoki, saƙe-saƙe masu gigita lissafi da fata mai karaɗe da tunanin Abdullahi, lokutan soyayyarsa. Ta fara zuba idon ganinsa amma shiru. Ƙarfe 5 har zuwa yanzu babu wani labari. Take dab da cika daga nan ne fa hankali ya fara tashi, domin tun da ta zo gidansa ba ta taɓa ganin lokacin da ya wuce 11 bai dawo ba. Kuma duk rintsi kuma ba ya ƙara fita. Tun tana dannewa sai ta ɓige da leƙa sashen ɗakinsa ta windo cike da zargin wai ko ya shigo ba ta ji ba. Amma sai ta hango ɗakunansa babu haske. Idan ta yi kamar za ta share sai abin ya yi ta mintsirin zuciyarta, musamman saboda wata tsananin shaƙuwa da ta shiga tsakaninta da ɗan cikinta. A yanzu ne take jin yana cikin wani hali, na buƙatar ganin likita, don kar su yi asararsa. Gani take nan da dare zuwa gobe ma za ta iya rasa shi. Babu irin lissafin da ba ta yi ba, har ta fara ji a ranta da Hindatu ce da girki sai ta je ta ji daga gare ta inda Abdullahi ya tsaya, har wannan lokacin bai shigo gida ba. Daidai wannan lokacin Sa'adiya ta ɗebi ƙaunar cewar Abdullahi bai shigo gida ba, tuni kunnenta ya ba ta yaƙinin shigowarsa da wucewarsa ɗakin Faɗima. Ranta ya yi mugun jagulewa bisa wannan zargin, shaiɗan ya ci gaba da kaɗa mata gangarsa. Cikin rashin hayyaci ta nufi kicin ta ɗauki galan ɗin kalanzir da ashana ta yo waje. 12 daidai Hindatu da bacci ya kwashe a nan falo ta farka cikin sauri, ta dubi agogo tana ta'ajjabin baccin da ya sure ta babu shiri, ƙila har Abu-Turab ya shigo mata bankwana.
Ya tarar da ita tana sharar barci. Duk da haka sai ta samu kanta da faɗuwar gaba na rashin dalili, wanda ya tilasta ta janyo wayarta ta yi masa flashing, amma sai ta tarar wayar a kashe. Ta jarraba da ɗayar wayar ita ma shiru. Haba, sai ta ƙara cika da mamaki da tsoro. 12 na cika sai ga Sa'adiya ta murza handle ta shigo rai a ɓace ɗauke da galan da ashana. Hindatu na ganin ta haka sai ta yi sororo ta zuba mata ido. Sa'adiya sai faman huci take ta ce, "Kin ga yadda rashin mutuncin Abu Turab ke ƙara gaba ko? Ya shigo ya shige ɗakin waccan la'ananniyar." Hindatu a tsorace take da ganin galan ɗin hannun Sa'adiya, sai dai fuskarta ta ƙoƙarta ɓoye tsoron. Cikin dakewa ta bi galan ɗin da kallo sannan ta sauke a kan fuskar Sa'adiya. "Shi ne kika je kika sa wuta ko kuma kina hanyar zuwa?" Cike da kwafala Sa'adiya ta ce, "Zan dai je don wallahi na gaji da wannan wulaƙancin." Sai ga Hindatu zaune idonta ya ƙeƙashe da zafin rai, fuskar ta kwaɓe da tsananin ɓacin rai. Cikin fushi irin wanda Sa'adiya ba ta taɓa tsammanin Hindatu na da shi ba, ta dube ta ta ce, "Tab, ashe yau gidan nan za a mutu gaba ɗaya. Don wallahi ko Faɗima kaɗai kika ƙona ba Abu Turab ba sai na ƙona ki. Na ga alama kanki hayaƙi yake, sai na kuza masa ruwa ko kuma a yi miki abin da kike yi." Sa'adiya ta buɗe baki za ta yi magana kenan sai ga Faɗima ta turo ƙofa ta shigo, tana sanye da hijabi fuskar ta a sauƙaƙe. Duk suka zuba mata ido kamar wata baƙuwar halitta. Sai ta ƙi damuwa da kallon da suke mata. Idonta a kan Hindatu muryarta na rawa ta ce, "Hindatu, Abdul ya faɗa miki zai kwana wani wajen ne?" Hantar cikin Hindatu ta yi masifar kaɗawa duk da a zaune take sai ta ji kamar za ta faɗi. Ta kalli Sa'adiya wacce ita ma jikinta ya ɗauki ɓari har ta sunkuya. Ta ajiye galan ɗinta sannan ta hau naɗe tabarmar kunyarta da hauka. "Ai mun yi zaton yana ɗakinki. Ba na ji motsin shigarsa ɗazu ba?" Hindatu ta tare ta cikin tsananin fushi da tashin hankali. "Kika yi zato dai. Da kika ce muka yi zaton. Yanzu tsakani da Allah Sa'adiya cikin hankalinki kike kuwa? Wato da zargi ma kika ɗauko makamai don ki yi kisan kai?" Ita ma Faɗima ta tare ta a ɗan razane, "Me ya faru?" Hindatu ta kwashe mata labari tsaf cike da takaici. Faɗima ta jima tana kallon Sa'adiya. Wani irin tsoro da baƙin ciki na mamayar ranta. Ashe da 'yar ta'adda take naɗe hannun zani su fara tafiya. Ba ta iya haɗiyewa ba. "Sa'adiya, me yasa zuciyarki da bakinki suke adawa da raɓar alkhairi ne? Dama kin taɓa ganin Abdul ya ɗauko darenki ya kawo min?" Sa'adiya ta tare cikin tsoro da kunya. "Jiya wa ya ɗauke shi ya kai miki shi kwanan?" Fatima ta zabga mata harara saboda ta gama zuwa bango ta ce, "Watsar da ladarki kika yi na ɗiba ko kina tsammanin yacce baki san darajarsa ba kowa ma bai san darajarsa ba. Yau ma jiransa nake yi, idan kin watsar ni sai in kira shi, in rungume don ni baya gundura ta. Ai buƙatar ba ta ƙasawa." Ta kuma juyawa ga Hindatu. "Hindatu, bisa wannan dalilin kika biye mata kika kasa neman Abdul a matsayinsa na wanda ke dawowa gida ƙarfe 5, amma yau har 12n dare?" Cikin nuna nadama Hindatu ke rarumar wayarta tana cewa, "Wallahi Faɗima barci ne ya kwashe ni, ina farkawa na kira wayoyinsa na ji su a kashe. Kafin in yi tunanin wani abu wannan 'yar hargitsin ta shigo min da hauka." Tana maganar wayarta a kunne, amma har yanzu wayoyin a rufe. Sai kawai ta sauke wayar tana ambaton inna lillahi. Duk suka yi cirko-cirko. Kafin Fatima tsayuwar ta gagare ta ta nemi guri ta zauna, tana mayar da numfashi. Sa'adiya ta shiga kame-kamen mun shiga uku. Shi kuwa Abu Turab ina ya tsaya? Duk a ƙulle suke da ita, saboda haka babu wanda ya bi ta kanta. Cikin jimami Faɗima ta dubi Hindatu ta ce, "Kuma da ba gidansu ya je ba?" Hindatu ta girgiza kai a sanyaye. "Ko ƙarfe 10 zai kai a gidansu sai ya yi waya ya sanar Faɗima. Wallahi na tsorata a wannan lamari da ran ɗan adam ya koma tamkar kiyashi." Jikin Fatima ya ƙara ɗaukar ɓari, cikinta ya wani hargitse tamkar za ta haife shi yanzu. Hindatu ta haɗa tausayin Faɗima da ƙoƙarin da za ta daina. Sai Faɗima ce cikin numfarfashi ta ce, "Ki kira gidansu ki ji, ko wani abin ya kai shi ya tsayar da shi." Cikin awa ɗaya sai ga zauren ya kauraye, kowa a gidan su Abdullahi hankali ya tashi, musamman ma Malam da ya wuni da takaicin Abdullahi ya saɓa umarnin da ya yi masa na zuwa ya same shi, don haka ya shiga ruɗani matuƙa gaya, yake kuma shakkar idan ba wani abu ya samu Abdullahi a hanyarsa ta amsa kiransa ba. Amma duk da haka haka ya dinga tausar su Fatima ɗaya bayan ɗaya, yana kwatanta musu haƙuri da yin abin da ya kamata, wato yin alwala a durƙusa gaban Allah, a kai masa kuka. Sa'adiya ce ma ya ɗora da tambayar ta, wani abu ya ƙara haɗa ku ne kafin ya fito? Nan da nan ta ci laya cikin fargaba. Wallahi Malam ni tun jiyan ban ƙara sanya shi a idona ba. Cikin rarrashi Malam ya ce, to shi kenan, kar ki damu, in Allah ya so zai taƙaita. Maza a tafi a sanar da Allah, mu jira safiya. Su ma shirin barin Hindatu a ɗakin ta Hindatu na kuka tana komai amma ta bi Sa'adiyya da ƙulli. Ki ɗauki kayan ta'addancin naki ki tafi da shi ba kin samu mai kashe miki shi, sai ki zauna ki yi gadin duniyar. To masu saurare.